Hukumar ta yi nasarar kama mutum biyu wanda ake zargi da fasa wayar wutar lantarki a junction da ke bisa hanyar ƙaramar hukumar Jibiya da ke nan jihar Katsina. Wanda ake zargin Ibrahim Rabiu, ɗan kimanin shekara 27, wanda ke zaune a Ƙofar Guga, da Wadata Nimu, ɗan kimanin shekara 25, wanda yake zaune a Kukar Gesa. Dukkaninsu 'yan asalin Ɗaɗɗara ne ta ƙaramar hukumar Jibiya da ke nan jihar Katsina. Wanda ake zargin sun ƙware wurin fasa ita wannan waya ta lantarki domin su cira su je su sayar da ita. A yayin da ake gudanar da bincike, wanda ake zargin sun ansa laihinsu, inda suka bayani kamar haka. Suka ce ranar Talata 19 ga watan 3, 2024, sun je kan junction na ƙauyen Kusa da ke bisa hanyar Jibiya wadda ke nan a jihar Katsina, inda suka ciro waɗannan wayoyi da kuke gani haka. Ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Sun yi bayanin cewa ba wannan ba ne karo na farko. A can baya ma akwai lokacin da suka ciri waya irin wannan suka sayar ma wani wanda ake kira da Jamilu Hassan, wanda ake neman shi yanzu haka. Abin da aka samu tare da su na hujja shine waɗannan wayoyi wanda suka ciro guda 25. Wannan wanda ake zargi, da zaran an kammala bincike za a gabatar da su a gaban kotu domin a yi hukunci a gare su. Mai girma kwamandan na hukumar Civil Defense ta jihar Katsina yana kira ga mutanen jihar Katsina da su zamanto masu bin doka da oda, kuma hukumar Civil Defense ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin cewa ta kawar da dukan ayyukan ɓata gari a duka faɗin jihar nan. Kuma hukumar tana kira ga faɗin al'ummar jihar Katsina da su taimaka ma hukumomin tsaro duka da bayanai masu inganci wanda za su taimaka wurin kawar da ayyukan ɓata gari a duka faɗin jihar nan. Za ku ji bayani kamar haka daga bakinsu.
Yaro, idan dawo nan da nan.
Don matso, matso.
Matso nan sai kalle Sai su kalle ka.
ka. Matso, sai ka juya. Kuke kallo.
Matso, ƙara matsowa.
Kai, ya sunanka?
Wadata ne.
Wadata Nimu, shekara ka nawa?
25.
Shekara ka 25. A ina kake da zama?
Kukar Gesa.
Kukar Gesa. Me sana'ar ka?
Ga ruwa.
To, ruwa kake turawa? Na'am. To, kai kuma me sunanka? Ibrahim. Ibrahim Rabiu. Shekara ka nawa? 26 ko 27? To, a ina kake da zama? A Ƙofar Guga. Me ya faru? Yi mana bayani kai. Har ga ka a nan hedikwatar hukumar Civil Defense ta jihar Katsina baki ɗaya, me ya faru?
Ka buɗe bakin
ba ni.
Kun je kun
Mun ci waya ne aka kama.
Kai magana sosai yadda za a ji.
Aka kawo mu Sabon Gida.
To.
Daga Sabon Gida aka kawo mu.
Daga Sabon Gida shine aka kawo ku nan. To, ya aka yi kuke da ɗabi'a cire wannan waya ta wutar lantarki wadda take da matuƙar fa'ida ga ci gaban al'umma da samun walwala ga al'umma baki ɗaya? Gashi a can baya kun yi bayanin cewa kamar kun taɓa cira dama, ba wannan ba ne karo na farko. Wannan ne karo na su biyu kuna yi. Dama tare kuke yi koko wancan karon da wani kai? Tare ko je? To, tare kuke dama. Na'am.
Ina kake kai shi in ka kalla?
Mashasha wajen
Sai da wa ake?
Shi ɗan gwangwan ne.
Suna ne Mashasha ko unguwa ce Mashasha?
Wani gidan mai ne na Ƙofar Guga, wata Ƙofar.
Oh, na'am. Shi ake kai mawa?
Wajen wani gashin na nan da za ka haye tsohuwa, wai sabuwar Sokoto Mada.
Oh, na'am.
Shi ke saye?
Eh, nan yake sayan kayan yake.
Nawa yake sayan duk guda ɗaya? Amma wannan da aka kwaso za a yi nawa?
A kilo yake auna?
Zai kilo nawa?
Wancan kilo nawa kuka sayar?
Kilo 14 ne.
Kilo 14. Duk kilo kuna sayar da shi nawa?
Yana kai darajar 900.
Wannan zai kilo nawa?
Za a kai da kilo
Wada, an ce wancan karan da kai aka je, amma dama kun san juna da daɗewa ko wannan huɗa ce ta haɗa ku? Sana'ar garuwa. To ga kuna da sana'a yi ta wadda kuke neman abinci. Ba ku ganin cewa kuna ƙuga al'umma cikin uquba ta cire waɗannan abubuwa a je a sayar kan wasu kuɗi ƙalilan?
Ka san laifi ne? Ha? Ka sani? Ko sai yanzu? Mai da baka sani ba. Fasa waya ta gwamnati. Sai daga baya ka ga wancan ta yi kasuwa. To ga shi kan wajen hukuma. Me saƙon?
Muna neman gafara.
Speak out, kai magana sosai.
Kai magana sosai yadda za a ji.
Muna neman sassauci, yallaɓai.